من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الميامين الطاهرين المعصومين المنتجبين، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله ta'ala. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci mai albarka. Farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda a yau ne 10 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da ranar wafatin wannan baiwa Allah mai albarka, Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta farko, wacce ta taimake shi ta ba shi dukkan gudunmawa wacce yake buƙata, wanda alhamdulillah rabbil alamin ya zuwa yanzu babu wani musulmi da zai aiki na lada face Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid tana da wato ainihin lada, wato kamasho a cikin wannan aiki nashi. Duba da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so ta so matuƙa, ya kuma ba ta kulawa, ita kuma ta so shi so matuƙa, wanda bai samu ba a bayan wafatin ta macen da ta so shi ta ba shi kulawa kakab har lokacin da ya koma ga Allah kamar Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid, wanda ya zo a hadisi wanda Nana Aisha take cewa manzon Allah bayan ya zauna yana juyayi ga Sayyidatuna Khadija, sai take cewa ya Muhammad, me yasa kake damun kanka bayan Allah ya canza maka da wacce wato ainihin tafi wacce ka rasa, wato Khadija kenan? Sai manzon Allah ya ce wallahi ma baddalani Allahu khairan minha, wallahi Allah bai canza min da wacce tafi Sayyidatuna Khadija alaiha salatu wassalamu ba. Wannan ya nuna mana tsananin so da ƙauna da yake tsakanin Sayyidatuna Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda Sayyidatuna Khadija alaiha salatu wassalam ta rasu ne shekara 3 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato a cikin shekara ta 10 da bi'isa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakika ta ba manzon Allah kariya wanda baya iya misaltuwa. Idan mun tuna lokacin da aka tsara manzon Allah a Sha'aba Abi Talib, a lambun Abu Talib, kar ku manta manzon Allah baya da ƙarfin tattalin arziki wanda zai zama yana ciyar da sahabbai da 'ya'yansa da sauran muminai waɗanda suka yi imani a wannan lokacin, wanda ya kasance Sayyidatuna Khadija ta sallama dukiyarta ga manzon Allah, ta ba shi haƙƙin tasarruf, abin da ka ga dama ka yi. Manzon Allah ya ciyar da sahabbai sama da shekara 13 da dukiyar Sayyidatuna Khadija, ba dare ba rana ba safiya, wanda da ita manzon Allah ya dinga yin komai da na addinin musulunci a wannan lokacin, kuma ya same ta bata taɓa masa gori ba. Salamullahi alaiha wa ala ruhiha wa badaniha at-tahir. So shi yasa muka ga Sayyidatuna Khadija mace ce wacce take wajibi ne musulunci ya dinga tunawa da ita, kamar yadda Annabi ya kasance yana tunawa da ita da kansa. Kuma sannan Sayyidatuna Khadija alaiha salatu wassalam ta kasance kufu'i ne na manzon Allah. Ta daɗe ba ta yi aure ba, kamar yadda wasu munafukai suke jifanta da cewa wato ainihin bazawara ce. So wannan kiyayya ce da kuma rashin godiya Allah subhanahu wa ta'ala, domin idan ya zama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Khadija ta bashi irin wannan gudunmawa sai ya zamanto ba a yabe ta ba, to lalle ba zai faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. So bata taɓa yin aure ba, Allah ya ajiye ta kasancewanta mai dukiya. Sannan ya zo a cikin Alkur'ani mai girma inda Allah yake cewa manzon Allah alam yajiduka ailan fa agna, shin ba mu samar da kai mai ƙarancin tattalin arziki ba kuma sai muka azurta ka? So a wannan lokacin suratul duha tana daga cikin sura makkiya. Dama idan ka duba a cikin ulumul Qur'an bahasin al-makki wal madani, zaka ga daga cikin alamomin da ake gane sura makkiya shine ayatul qusar, wato sura mai ayoyi yan kaɗan. Suratul duha tana daga cikin surar da wato ainihin take da ƙananan ayoyi, kamar adadi ba mai yawa ba. Ba za ka haɗa da suratul ma'ida, suratul tauba wanda suke da ayatul duwal, ayoyi masu yawa ba. So a ciki Allah yake cewa alam yajidka ailan fa agna, shin ba mu samar da kai wato ainihin talaka ba mai ƙarancin tattalin arziki, tunda Annabi mai kuɗi ne amma dai dukiyarsa ba ta da ƙarfin da zai iya kafa daula, sai da Allah madaukakin sarki ya aiko masa Sayyidatuna Khadija ta taimaka masa da wannan dukiya. Sai Allah ya ce fa agna. Kaga a nan gurin a Maka ne Allah ya yi wannan magana din.
Wato kenan Allah ya azurta manzon Allah da dukiyar Sayyidatina Khadija da ƙarfin Abi Talib. Shi yasa ya zo a ruwaya daga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wata rana ya zo wajen manzon Allah yake ce mashi: hazihi Khadijatun atatka ma ina'un fihi idamu. Da Khadija nan zuwa, wato manzon Allah na zaune a cikin ɗaki, mala'ika Jibril ya zo sai yake ba manzon Allah labari cewa ga Khadija nan zuwa, wa ma'aha ina'un, tare da ita akwai kwano, fihi idamun, a cikin kwanon nan akwai miya, au sharabin ko wani abin sha, au ta'amun ko abinci. Fa iza hiya atatka, idan Sayyidatuna Khadija nan ta zo maka, faqra'a alaiha salam min rabbiya, to ka ce Ubangiji ya aiko ni cewa yana gaishe ta, wa minni, sannan ni kuma Jibrilu ina gaishe ta, wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata bishara da gida a cikin gidan aljanna, min qasabin, wanda yake a cikin gidan akwai duk abin da ɗan adam yake buƙata na kayan zaƙi da ciye-ciye, wala la khasabun fihi, babu gajiya, wala nasabun, babu kuma wato ginsa, wato gidan ba zai taɓa ginsanta ba na aljanna kenan. To haka nan ya zo Hakimin Naisaburi ya rawaito a cikin Siyar A'lamin Nubala, ana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa an Rasulullah, daga manzon Allah, kala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sayyidatu ahlil jannati arba'a, manya manyan shugabannin gidan aljanna guda huɗu ne. Ta farkon su Fatimatu binti Muhammad, Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Maryam binti Imran, da Maryam yar Imran, wa Asiya, da Asiya binti Mazahim, wato matar Fir'auna kenan, wa Khadijatu binti Khuwailid. Wato kaga wata sharafi da ɗaukaka da kima da daraja da Allah ya masa da tana Khadija, da ita da ‘yarta suna daga cikin manya-manyan shugabannin gidan aljanna. To yau ya zama tarihin musulunci ya manta da wannan baiwa Allah, har ma yana jifanta da maganganu, wanda a cikin wasu ruwayoyi mun ji inda wasu matan manzon Allah ke jifanta, suna ce mata tsohuwa, suna kaza, suna kaza, suna kushe ta, wanda duk in suka faɗa haka, Nana Aisha take cewa sai mun ga fuskar manzon Allah ta yi duhu idan muka soki wato ainihin Sayyidatuna Khadija, sai fuskar manzon Allah ta yi duhu kamar ana aiko mishi wato da wahayi na azaba. To muna ta yan uwa muminai da maraji'anmu da malamanmu na duniya baki ɗaya wato ainihin juyayin wafatin wannan baiwa Allah mai tsarki Sayyidatuna Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Assalamu alaiha yawma wulidat wa yawma tufiyat wa yawma tub'asu hayya. Zalika Khadijatu bintu Khuwailid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad